To masu sauraro, sunana mai bayo ma ina tafi muku da wani daddaɗan littafi mai suna Mijin Babata Ne. Zaune take ta tasa kayan wanke-wanke gaba, sai faman tunani take akan abin da yake faruwa tsakanin babarta da mijinta. Ita abin ma har mamaki yake bata, irin yadda babarta ta rufe ido sosai sai soyayya take yi da mijinta, ko kunyarta bata ji, duk abin da yake so shi za ta yi a gabanta, in dai hakan bai yi mata, ko da ba zai mata daɗi ba, in dai shi zai ji daɗi to babu ruwanta. Kuma gashi har ga Allah yanzu burge ta abin da yake ma babarta yake yi, saɓanin kwanakin baya da abin da yake bala'in ba ta haushi, musamman idan ta dubi mijin babar tata ta ga ko ita ya mata ƙarami da aure, bare a ce wai mominta. Amma yanzu duk ta daina jin tsanar da take mishi a zuciyarta. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji sallamar shi. Da sauri ta dawo duniyar tunanin da ta tafi, cikin hanzari ta karɓa mishi sallamar, haɗi da tashi ta karɓi kayan da ke hannunsa, jiki na karkarwa. Tunda ta tashi ya kafe ta da ido yana ta kallon yadda take tafiya, komai na jikinta rawa yake. Lokaci ɗaya ya rufe idonsa yana tunanin wani abu a ransa. Yana cikin haka sai ga babarta ta fito cikin ɗaki sanye da wasu riga da siket na atamfa waɗanda suka kama jikinta sosai, duk sun fito da siffar jikinta. Ta yi kyau iya kyau, idan ka ganta za ka rantse da Allah ba ita ce mai wannan budurwar ba. Ƙofar ɗakin ta tsaya tana kallon shi cikin so da ƙauna, shi kuma tsaye yake waje ɗaya, ya kasa gaba kuma ya kasa baya. Kallo ɗaya ta yi mishi ta gano cewa so yake yi ta tarbe shi, kuma tabbas idan har bata zo ba, ba zai shiga ɗakin ba. Ita kuma da kunya a ce ta zo ta tarbe shi a gaban ƴarta. Ita kuma da kunya a ce ta zo ta tarbe shi a gaban ƴarta, amma ya ta iya, dole sai ta je ta tarbe shi, dan ta san idan bata je ba zai yi zuciya ya tafiyar shi, kuma shi da dawowa sai ta sha wuya. Tana kawai ƙarshen wannan tunanin ta fara ɗaga ƙafarta a hankali cikin jan hankalin shi har ta kai gaban shi. Tunda ta fara ɗaga ƙafarta ya sauke wata sassanya ajiyar zuciya, kana ya kife ta da ido yana ta mata wani irin kallo kamar ya haɗiye ta. Tana ƙarasowa gab da shi, ƙamshinta ne ya masifar bugun hancinsa, har ta buɗe baki za ta gaida shi, cikin azama ya yi saurin jawo ta jikin shi haɗi da haɗe bakin su waje ɗaya. Daidai wannan lokacin Hansa'u ta ɗago idonta, suka ido huɗu da babarta. Ai kuwa yana ganin haka yi saurin ƙara shigar da bakin shi cikin nata, yana mata wani irin kiss mai shiga jiki. Ita kuwa tana ganin haka ta yi saurin kawar da kanta ƙasa ta fara wanke-wanken, jikinta na karkarwa. Ai kuwa yana haɗa bakin su waje ɗaya jikinta ya ɗau karkarwa. Lokaci ɗaya ta manta da ƴarta na kusa da ita. Shi ko yana ganin haka ya ci gaba da kissing ɗinta son ran shi, har sai da ta kai da tsayuwa ta gagare su. Ba kunya ba tsoron Allah ya ɗauke ta ya ɗaki da ita, duk abin da yake yana kallon ƴar ta ta gefen ido. Tun a ƙofar gida ta ɗora hannu a kai ta fara ihu tana faɗin, "Wallahi ba zan koma ba, ko da babata za ta kashe ni." Haka ta ringa faɗa har ta shigo cikin gida. Babar ta ce da ke kwance tana sauraron rediyo, can ta ji muryar ƴar tata, cikin hanzari ta tashi ta fito ɗakin daidai lokacin da ƴarta ke ƙarasowa cikin gida. Inna Rabi ce da Inna Ladi da ke zaune tsakar gida suna ganin ta suka buɗe baki a tare suka faɗin, "Sababba, inda sabo an saba, an dawo hutun ne?" Alhaji Abu ne ya fito cikin hanzari saboda ya ji kamar ana hayaniya. Hauwa ya gani tsaye sai sharar hawaye take. Lokaci ɗaya ya ji wani sanyayyen numfashi, ya saki sanyayyen numfashi zuciya, don haka cikin hanzari ya ce, "Hauwa, lafiya kuwa kika tsaya? Ki ƙaraso mana ciki." Tun bai rufe baki ba sai babata ta ce, "Wallahi ba a gidan nan ba, saboda na gaji, kullum ita ce da faɗa da miji, sai ta ɗoro kaya aka ta ce ta zo yaji. Gaskiya na gaji, sai dai ta koma gidan ubanta." A harzuƙe Alhaji Abu ya ce, "Wato kina nufin ni ba ubanta ba ne kenan ko? To wallahi babu inda za ta je, nan gidan za ta zauna, kuma wallahi kowace daga cikin ku ta gaya mata wata magana wadda bata ji daɗi ba, wallahi sai ta bar min gidana." Ya kai ƙarshen zancen cikin ɓacin rai. Duban Hauwa ya ce, "Zo karɓi ga makullin ɗaki na can wanda ban cika shiga ba, ki zauna har mijin naki ya zo." Inna Rabi da Inna Ladi ne suka dubi juna, dan ba wanda Alhaji ya taɓa yarda ya shiga masa ɗaki, amma a ce agola ya bari ta shiga ɗakin. Baki ta washe haɗi da karɓar makullin ta shiga abinta, sai murna take yi. Daman tana so ta haɗu da samarinta, shi yasa ta yi yaji, dan tabbas ta san mijin babarta ne kawai zai taimaka mata ta haɗu da su, kuma ita ma sai ta taimake shi. Yana shiga ɗaki da ita ya ajiye ta gefe ɗaya, kana ya kwance shi kamar bai san da ita ba. Ita kuma da ta ga ya share ta kuma ga jaraba sai cinta take yi, hakan ta ƙaraso wajensa a hankali har ta zo wajen da yake kwance. A hankali ta kai hannunta saman ƙirjinsa tana shafa. Aiko yana ganin haka ya jawo ta jikinsa ya fara wasa da ita son ran shi, har ta kai da abin da ke buƙata ta ji shi sai shi a jikinta. Tana ganin sun shiga ɗaki ta bi bayansu da kallo, sai ajiyar zuciya take saukewa a hankali a hankali haɗe da matse ƙafafuwanta. Cikin kasalar jiki ta tashi ta fara share tsakar gida. Tana cikin haka sai can ta ji ihun mijin babarta, sai wani magana yake wadda ita ba ta gane inda ya dosa. Tsintsiyar da ke hannunta ta ajiye waje ɗaya haɗi da durƙusa a ƙasa, tana jin kamar ta shiga ɗakin ta ga me suke yi.
Tana cikin haka sai ta ji wasu hawaye sun zo mata lokaci ɗaya da ta tuna da mahaifinta kafin ya rasu. Ita har mahaifinta ya bar duniya bata taɓa jin ya shiga ɗaki da mamarta ba yana wannan ihu. Amma wannan da bai san wahalar gidansu ba, shiga kawai yayi shine zai rinƙa cika musu gida da ihu kamar wani tsohon mahaukaci. Hawaye ta share kana ta ci gaba da aikinta. Har ta kammala shara ta yi duk abin da za ta yi, suna ɗaki ba su fito ba. Sai tana tunanin ɗaura sanwa saboda tana son ta yi sauri ta kammala ta je makarantar Islamiyya. Sai ga mominta ta fito sanye da wani ƙaramin tawul wanda bai rufe mata cinya ba. Kallo ɗaya ta yi mata ta kau da kanta gefe. Ko kallo na ba ta yi ba, ta shiga toilet tana haɗa ruwan wanka. Tana cikin haka shi ma ya fito ɗaure da wani tawul wanda ba inda ya rufe mishi sai gaban shi. Kai tsaye ya shiga toilet ɗin da ta shiga, kana ya rufe ƙofa. Yana shiga ya jawo ta jikin shi ya shiga kissing ɗinta yana wasa da ita son ran shi. A hankali ya kai bakin shi gab da kunnenta ya ce, "Baby, ni fa baki min abin da nake so ba. Baki ji daɗin abin da na miki ba ne?" Kai ta girgiza kana ta ce, "Zan yi, baby." Aiko tana gama faɗar haka sai ta fara ihu mai haɗe da surutai. Hansa'u ce da ta ji ihun mominta ta yi saurin tashi zaune. Ta ɗaura hannu a kai ta ce, "Me ya samu momi?" Ta faɗa hakan idon ta tab da hawaye. Tana cikin haka kuwa sai ta ji dariyar mominta. Lokaci ɗaya kanta ya kulle, ta fara tunanin wani abu a ranta. Tana cikin haka har suka fito wanka, hannunsu maƙale da juna, sai fara'a suke yi hankali kwance. Har za su shige ɗaki sai Hansa'u ta yi saurin cewa, "Momi, me za a dafa? Ina so na kammala na tafi Islamiyya." Kafin momi ta yi magana ya jawo ta jikin shi kana ya ce, "Tuwo nake so da miyar kuɓewa." Agogo ta duba ta ga lokacin ba zai kai ishe ta ba har ta gama yin tuwo kuma ta je makaranta. Don haka ta ce, "Wallahi lokacin Islamiyya zai tafi kuma na kwana biyu ban je ba. Idan na ce sai na yi tuwo to yau ma ɗin ba zan je ba." Tun bata ƙarasa magana ba sai mominta ta daka mata tsawa tare da cewa, "Shi zaki, amma idan kin ga in ban isa da ke ba sai ki tafiyar ki." Momi ta kai ƙarshen zancen da jan hannun mijinta suka shiga ɗaki. Hawaye da suka zuba a idon Hansa'u ne ta goge kana ta ɗauko sanwar tuwo ta ɗora. Tana cikin haka hadari ya fara haɗuwa, don haka cikin hanzari ta kammala kana ta zuba musu ta kai musu falo ta ajiye, sannan ta ƙara gyara gida. Tun bata ida gyara ba aka fara ruwan sama mai ƙarfin gaske. Da sauri ta shiga ɗakin da suke, da yake ɗaki ɗaya ne gare su amma room and falo ne. Zaune ta yi haɗi da ɗauko littattafanta ta fara duba. Tana cikin haka sai gashi sun fito riƙe da hannun juna. Kallon ta momi tai kana ta ce, "Ina abincinmu?" Bata samu damar yi mata magana ba saboda haushinta da take ji. Bata kawai nuna mata tai da hannu inda abincin yake. Momi bata damu ba sai ta je ta jawo abincin ta kawo wajen da yake zaune. Har ta zauna za ta fara zuba sai ya ce, "Baby, yarinyar nan fa ta raina ki, duba ki gani. Wai ita nan ta girma, ana mata magana ba za ta iya buɗe baki ta baki amsa ba, sai dai ta nuna miki da hannu. Wallahi laifinki ne, duk kin bi kin sangarta ta, komai ma yi miki take yi." Aiko yana rufe bakin shi momi ta hau Hansa'u da faɗa sai abin da bai zo bakin ta ba. Da ya ga ran momi ya ɓaci ya jawo ta jikin shi ya fara bata haƙuri tare da bata abincin a baki. Haka ta riƙa buɗar baki gaban ɗiyarta mijinta na ciyar da ita. Hauwa na shiga ɗaki kai tsaye ban ɗaki ta faɗa. Bayan ta yi wanka ne ta zo ta kwanta, ko zanin da ke jikinta bata sauya ba, ta yi kwanciyarta. Bata jima da kwanciya ba sai ga Alhaji Abu ya shigo ɗakin. Yana ganin ta ya washe baki haɗi da ƙarasowa wajen da take kwance. Ya jima yana kallon ta sannan ya fara tashin ta a hankali. Ido ta buɗe tana ganin shi ne, ta yi sauri ta gyara jikinta ta haɗi da faɗin, "Baba, kai ne ko wani aikin za a yi maka?" Sai da ya ƙare mata kallo tsaf kana ya ce, "A'a, daman zuwa nai na ji me ya dawo da ke daga gidan mijin naki, saboda ɗazu kin ga fita nai ban ji abin da ya dawo da ke ba." Ta ce, "Baba, ka bari sai da safe mana, yanzu ai kaga dare yayi." "A'a, kar ki damu ɗiyata, gaya min." Har ta buɗe baki za ta yi magana sai ta fashe da wani kuka mai ƙunar zuciya. Sai can ta ce, "Wallahi baba, na gaji da zama da shi, ni dai kawai ku ce ya sake ni. Ba wani bincike ba komai, baba ya ce gobe da ikon Allah sai ya baki takardarki. Kar ma ki damu, kin ji ɗiyata?" Ta ce, "To baba, na gode." Ya ce, "To amma ki rinƙa min biyayya, kin ji ko?" Ta ce, "To baba." Bayan kwana 2 da dawowar Hauwa gidan babarta, komai take so shi Alhaji Abu yake cewa a yi. Ko da girki ne shi za a girka, ko da yaran shi na so, ko da ba za su ci ba, sai dai duk wanda ba zai ci ba ya bar shi. Ai kuwa yaran gida da matan Alhaji Abu su Inna Ladi da Inna Rabi suka saka babar Hauwa a gaba suna faɗin ta yi ma Alhaji Abu asiri ita da ɗiyarta sai yadda suka ce. Yau ma da dare bayan duk 'yan gida sun yi bacci, Alhaji Abu ya shigo cikin ɗakin Hauwa, ba wani ɓata lokaci ya je ya kwanta inda take kwance. Da yake ya ga bacci ya yi awon gaba da ita, bata san wainar da ake toyawa ba. A Hankali ya kwanta ba tare da ya motsa ba, bari har ya sa ta farka. Hannu ya ɗauko a hankali ya fara shafar kanta har zuwa sassan jikinta. A hankali ta fara miƙa kamar za ta tashi. Cikin sauri ya janye hannunsa, a hankali ya tashi ya bar ɗakin kafin ta buɗe idonta. Ita duk a tunaninta mafarki ne take yi. Ai ko da ta farka da wata muguwar sha'awa ta tashi. Wayarta ta jawo, ta ga dare yayi sosai, da haka ta fara tunanin mafita. Ita har ga Allah ba za ta iya bacci a haka ba. Shi yasa wani lokacin ba ta son ta yi yaji saboda ta san kanta da jaraba. Haka ta yi ta yi har ta yi ta wani tunani, ba ta samu mafita ba. Dole yasa ta yi kwanciyar ta. Can bacci ya fara ɗaukar ta, sai ta ji kamar ana shafar jikinta. Bata wani musa ba saboda ba ta son a daina abin da ake mata. Shi ko Alhaji Abu yana ganin ta ƙi farkawa ya ƙara azama wajen abin da yake mata. Sosai suka shiga wani hali har ya manta cewa wace ce yake tare da ita. Sai surutai yake mata. Ita ko a daidai wannan lokacin nutsuwa ta zo mata, don haka cikin hanzari ta janye shi daga jikinta haɗi da faɗin, "Wa zan gani a ɗakina?" Ta faɗi haka tare da hasko fitila. Lokaci ɗaya jikin shi ya fara karkarwa haɗi da tattaro kayan shi yana sawa. Kana ya buɗe baki ya ce, "Daman na zo ne na sanar da ke abin da mijinki ya ce. To ko da na zo kin yi bacci, shine ban san lokacin da na kwanta ba wajen na tashe ki. Wallahi ni ban ma san na yi ba, don Allah ki rufa min asiri. Wallahi gobe duk yadda za a yi sai na sa mijinki ya baki takardar ki ta saki." Ya faɗi hakan jiki na karkarwa. Duban shi ta yi sama da ƙasa kana ta ce, "Ni baba me zan yi da kai? Yanzu duk wani abu da na jin daɗi babu wanda yake a jikinka, ya mutu. Ko su inna maneji suke yi da kai, ballantana ni sabon jini. Kuma ni yara nake so masu jini a jika waɗanda za mu ji daɗi da su. Kai bari ma ka ji abin da ya sa na bar gidan mijina kuma uban yayana, saboda na ga ya fara tsufa, kuma ni yanzu sabon jini nake so waɗanda ba su wuce shekara 20 ba. To kai ko da ka ga mijina ma ya riga ya fi ka, ballantana ka sa ran zan buɗe maka ƙafa. Amma duk da haka kai ɗan duniya ne, dan ba abu kaɗan ne zai sa na samu nutsuwa ba. Amma kai gashi ko ina ba a je ba nutsuwa ta zo min. Amma kar ka damu, idan ka amso min takardar sakin wajen mijina zan yarda ko wasanni ne mu rinƙa yi. Ai ko a haka aka tsaya za a rage ko?" Ta faɗi hakan tare da kanne ido ɗaya. Baki ya washe kana ya ce, "Sosai kuwa ɗiya albarka. Ai na san ki da jaraba tun baki aure ba bare yanzu da kika yi aure. To na ji, tashi ka bar ɗakin nan, kuma gobe kayan ti nake so a sayo min." Tashi yayi haɗi da faɗin, "Kar ki damu, gobe za a siya miki har da babarki ita ma za ta ci albarkacin ki." Murmushi ta yi, yana fita ta rufe ɗakin ta yi kwanciyar ta hankali kwance. Ko da gari ya waye, Hauwa ta yi wanka ta fito tsakar gida ta aza kujera ta zauna haɗi da kunna waya tana sauraron waƙoƙi haɗi da ɗage ɗan kwali. Duk wanda ya wuce tana masa kallon sama da ƙasa. Tana cikin haka Inna Rabi da Inna Ladi suka fito don su ɗaura ɗumame yara su ci su tafi makaranta. Kallo ɗaya suka yi mata suka kau da kai saboda yanzu sun mata magana Alhaji cewa zai su bar mata gidan shi. Tana zaune aka kammala ɗumame har babarta ta fito ta ɗebi nata. Yara na tsaka da ci sai ga Alhaji Abu ya shigo da leda a hannu. Yana ganin Hauwa ya washe baki haɗi da ƙarasowa wajenta ya miƙa mata leda. Yara na gaida shi amma bai ji su ba har sai da ya bata leda sannan ya ɗago ya ce to, ya amsa su daina gaishe shi hakan nan. Cikin murna Hauwa ta karɓi ledar kana ta buɗe ta duba. Baki ta washe lokacin da ta ci karo da biredi
da Masar ƙwai da ti
ƙulle ga leda fara. Da Masar ƙwai da ti ƙulle da yake a leda fara. Godiya ta yi masa haɗi da kashe masa ido, shi kuwa sai wasar baki yake yana faɗa ‘yar babarta. Tashi ta ta ɗauko kofi da faranti ta zube ta fara shan abinta. Yara sai kallon ta suke yi su da iyayensu. Ita kuwa babar Hauwa ranta ne ya ɓaci sosai don wannan abin da Alhaji ke yi mata shi da ɗiyarta. Sai da ya ciyar da ita har sai da ta ƙoshi sannan ya ce ta kunna masa TV, kallo yake so yayi. Tashi ta kunna masa TV, ya gaya mata tashar da za ta sa mishi. Ai kuwa tana sawa daidai lokacin da ake wani fim na iskanci, dan ba abin da ake in ba lalaci ba da taɓe-taɓe. Jawo ta yayi ta dawo saman jikin shi, kuma gashi lokacin ruwa ake yi sosai na sama. Hansa'u ganin haka ta tashi kar mata ta kama hanya za ta bar ɗakin daidai lokacin da aka yi wata tsawa wadda ta gigita ta. Ai kuwa bata san lokacin da ta faɗa jikinsu ba. Lokaci ɗaya wani abu ya ziyarci sassan jikinta. Kasa tashi ta yi sai da mominta ta yi sauri ta ture ta ta faɗi ƙasa kana ta ce, "Wannan wani irin iskanci ne yake damun ki da zaki zo ki faɗo mana saman jikinmu?" Ta faɗa hakan cikin kakkausar murya. Hamsa'u mutuwar tsaye ta yi don har wannan lokacin bata daina jin wani abu yana yawo a cikin jikinta ba. Momi ta ɗaga Hamsa'u da sai kallon su take yi. Ai kuwa lokaci ɗaya ta ƙara hasala har ta buɗe baki ta yi mata magana sai yayi sauri ya haɗe bakin su waje ɗaya. Daga baya ya ɗau momi suka tafi bedroom. Ba wani ɓata lokaci Hansa'u ta fara jin ihun su. Ranar haka suka kwana suna ihu, ita kanta a ranar bata yi bacci ba. Ko da gari ya waye ta makara, amma duk da Makarar da ta yi ta riga su Momi tashi, don har ta haɗa abin kalaci ba su farka ba. Gyara gida ta yi sannan ta koma ta kwanta, amma ba su tashi ba. Ta jima kwance sannan suka tashi. Tare suka fito suka yi wanka, sannan suka yi sallah, kana suka ci abinci. Bayan sun kammala ne ya dube ta da kyau kana ya ce, "Baby, kuɗi nake so, kin san za a yi auren auta kuma komai ban bayar ba yanzu haka." Ya faɗa haka cikin kashe murya haɗi da jawo ta jikin shi. A shagwaɓe ta ce, "To baby, kamar 50,000 za su ishe ka?" Sai da ya ɗan ɗau lokaci kana ya ce, "Ba na hakan nan zan yi manage." Ta ce, "To, idan na samu ƙari zan ƙara maka." Ya ce ta je ta ɗauko masa. Bayan ta ɗauko masa ya irga sai ga sun cika cif cif, sannan ya shirya ya bar gida. Ya ɗan jima da barin gidan sannan ta tashi. Baki na wanke sannan na yi kalaci, kana na zo wajen da momi na ke kwance na gaishe ta. Da sakin fuska na ga ta karɓa, don haka na samu waje na zauna kana na ce, "Momi, don Allah ki kokarta wannan hutun na koma makaranta. Wallahi duk abokaina sun koma, ni kaɗai ce ban koma ba." Fuska ta haɗe kana ta ce, "Hansa'u, in har ba ɓacin raina kike son gani ba, to daga yau kar na sake jin kin yi min zancen wata makaranta in har ba islamiyya ba ce." Tun bata rufe baki ba Hansa'u ta ce, "Momi, don Allah ki bar ni ko da secondary school na gama." Ta faɗa hakan idan ta taf da hawaye. Cikin hargowa momi ta ce, "Wallahi ni ban da kuɗin da zan bayar ki koma makaranta, amma idan kina da su, tunda kina son makaranta, kya iya komawa da kanki, amma ki sani wallahi naira ta 5 ba zan bayar ba." Tana faɗar haka ta tunkuɗe Hansa'u kana ta bar wajen ranta a ɓaci. Ya za ta bar Hansa'u ta koma makaranta bayan bebi ya ce idan ta bar Hansa'u ta koma makaranta can za ta haɗu da ƙawaye su lalata min ya ko malamai su lalata min ita? Ina, samsam hakan ma ba zai ba, musamman idan suna kallon ƙirar jikinta. Lokaci ɗaya wasu hawaye masu zafi suka fara zubowa a idon Hansa'u. Abu na farko da ta fara tunawa shine mahaifinta. Ita gani take kamar an canza mata mominta ne, dan lokacin mahaifinta ba haka take mata ba, tana son ta, kowa ya san da haka. Akan son da take nuna mata ne ma wasu ƴan uwanta suka ce sai ta sangarta ni, amma yau momi ita ce ke min haka da nuna cewa mijinta ya fi ni. Hawaye ne suka zubo a idonta, ta shafe kana ta tashi ta fara shirin zuwa wajen kakarta, wato ummar mahaifinta. Har ta shirya tsaf sannan ta je ta tarar da momi, ta ce mata za ta je ta gaishe da Hajiya, wato ummar mahaifinta. Kallon ƙasa da sama momi ta yi mata kana ta ce, "Audan na ce ba zan maida ki makaranta ba shine za ki tafiya ki ƙara ta can wajen uwar uban naki." Ta faɗi haka cikin zafin rai. Da sauri Hansa'u ta fara girgiza kanta tana faɗin, "A'a wallahi momi, gani na jima ban je ba shine na ce bari na je." Tun bata rufe bakinta ba momi ta ce, "Ku ji min munafuka, ki har kin san wata uwar ubanki? To tun rasuwar uban naki me suka tsinana miki ne da har zaki wani kafa ki je wajen su? To bari ki ji, wallahi ko na sani ko ban sani ba kika je wajen su ban yafe miki ba." Hannu Hansa'u ta ɗora a kaka ta ce, "Momi, ƴan uwan mahaifina ne fa, dan Allah kar ki raba ni da su, wallahi ina son su ko me suka yi min. Kuma ko malam ranar nan na ji yana faɗa daga cikin aikin lada wanda za ka yi a kai mahaifinka lada kai tsaye shine ka sadar da zumuncin shi da ƴan uwan shi, kuma shi kaɗai ne, kin ga ni kaɗai ya haifa, to idan ban yi ba waye zai yi masa?" Saukar mari ta ji a fuskarta wanda ya sa sai da ta ɗaga wata wuta ta gilma ta idonta. "Ni za ki gaya magana? Na rantse da a ce wannan gidan ba gidan ubanki ba ne, wallahi da yau kin bar shi." Momi ta faɗa cikin ƙunar zuciya ta ture Hansa'u ta koma ɗakin ta rai a ɓace. Waya ta ɗauko ta kira baby tana kuka take shaida masa abin da Hansa'u ta mata. Haƙuri ya bata ya ce gashi nan zuwa, wallahi yau sai ya lalata ta. Ta ce to sai ya zo. Lokacin da ta kira shi yana kasuwa wajen sauya kayan da za a je a nemar masa auren wata budurwarsa wadda yake masifar su. Bayan ya kammala siyayyar da zai yi ne ya kai gidan yayan shi haɗi da ba su kuɗin sadaki da na addu'a, sannan ya musu sallama ya kama hanya ya dawo gida. Ko sallama bai yi ba ya shiga gida cikin nuna ran shi a ɓace yake. Hansa'u ya gani tsaye da alamun kuka ta gama, kallo ɗaya ya mata ya wuce cikin ɗaki. Kai tsaye bedroom ɗinsu ya wuce inda ya san zai same ta. Da sauri ya ƙarasa wajen da take haɗi da jawo ta jikinsa. Kuka ta fashe da shi lokaci ɗaya. Haƙuri ya fara bata kana ya ce ta gaya mishi me Hansa'u ta yi mata. Bata ɓoye mishi komai ba, nan ta gaya mishi duk abin da ke faruwa akan Hansa'u da ta yi mata. A zuciye ya tashi ya zaro belt kai tsaye wajen da Hansa'u take ya nufa. Yana zuwa bai ce mata komai ba, kawai ya cakumo wuyar rigar ta haɗi da matsa dukiyar fulaninta. Lokaci ɗaya kuwa baƙon lamari ya zo mata, amma sai ya basar ya ɗau belt ɗin da ke hannunsa ya fara zuba mata a gadon baya. Wata ƙara ta saki wadda ta sa gidan ya amsa. Dukanta yake amma hannun shi na cikin rigarta. Sai da ya kammala dukan nata sannan ya jawo ta jikin shi, wai rarrashin ta nan yake yana bata magana da ta daina gaya mahaifiyarta magana. Abu ga yarinya ƙarama kuma mai son mai tashin balaga. Haka Hauwa ta shanye tea ɗin Har ta yi gyatsa, amma ba wanda ta yi wa ko kallon su bata san musu ba, bare asaran za a san musu. Tana gamawa babata ta kira ta ɗaki ta yi mata faɗa akan abin da ta yi ba daidai ba ne, ko da a ce shi Alhaji ya baki abu ki ɓoye, kin ga ko menene a ciki kamata ya ki shigo ɗaki ki ci. Ni wallahi bana son tashin hankali, don haka don Allah ki haɗa kayan ki ki koma ki ci gaba da riƙon yayanki. Ni fa baba ban ce ya kawo min ba, shi ya kawo min, to sai na ce ba zan ci ba. Gaskiya ni kam sai na ci, ko gobe ma ya kawo min, in kina ci ne ke ma rinƙa kawo miki. Haushi ne ya kama babarta, shi yasa bata ce komai ba. Dama ita haka take, idan abu ya bata mata rai bata iya magana. Hauwa na ganin haka ta tashi ta koma ɗakinta da aka bata, ta yi wanka ta sanya wasu ƙananan kaya tare da wani figigin mayafi ta fice, sai rangwada take yi tana taunar cingam. Da fitar ta ta haɗu da wasu matasan 'yan samari masu tasowa yanzu, ta tsaya wajen su ta fara musu maganar iskanci haɗi da kashe musu ido, tana girgiza jikinta. Su ka sai kallon da suke yi. Cikin siyasa da dubara ta samu kan wani yaro matashi wanda bai san kan duniyar ba, ta ja shi suka tafi wata unguwa inda ake hayar ɗakuna ta 'yan bariki. Ita ce bata dawo gida ba sai da dare. Ko da tana dawowa wanka ta yi ta kwanta, ko tunanin babarta bata yi ba. Bata jima da kwanciya ba sai ta ji muryar Alhaji Abu na kwaɗa mata kira tsakar gida. Tsaki ta ja, kana ta tashi ta fito tsakar gidan. Babarta ta gani ita da su Inna Rabi da Inna Ladi sai faɗa suke yi mata, amma wannan yaron bashi da mutunci. Ƙarasowa ta yi ta ce gani, duban ta yi da kyau kana ya ce, mijinki ɗazu ya har kasuwa ya kawo min takardar ki, kuma ya shaida min cewa ba zai baki yara ba. Ya tsina fuska ta yi ta ce shi ya sani ya raba ni da lalura. Har ta babarta ta yi mamaki, bata ce kuma ba saboda ranta a ɓace yake. Har ga Allah ta ji zafin mutuwar auren nan, don kullum da wata bazawara, don wahala rayuwa da bazawara akwai wahala, bari Hauwa da kanta ke rawa. Wallahi da a ce Alhaji Abu zai yarda, da ta je da kanta ta nemi yan uwan mahaifin yaron nan ta ba shi haƙuri. Hauwa aje a ba mijin haƙuri, Allah ya mayar da ita, don tabbas idan Hauwa ta ci gaba da zama gidan nan yanzu mutuwa za ta yi, don ta ga rawar kan Hauwa ya ƙaru fiye da lokacin da aka yi da kafin a mata aure. Abin da ta ji Hauwa na cewa ne ya da ita duniyar tunanin da ta tafi. Ba komai baba, wallahi ya yi wa kansa. Ni gobe a je a kasuwa a kwaso min kayana a gidan shi, ko tsintsiya kar a bar mu, ko ma menene in dai na ne a kwaso min shi. Sai baba ya ce ga mota nan na zo da ita yanzu za a je a kwaso su. Baba bata ce da su komai ba, ta juya ta shiga ɗaki ta bar su suna maganar yadda za a kwaso kaya, zuciya tana ƙuna. Hauwa ta ce tam a je a kwaso su. Bayan sun gama magana ne ta koma ɗaki ta ɗauko waya ta kunna data tana fira da samarinta da ta samu yau, 'yan kamun yara sababbi wanda ba za su wuce shekara 20 ba. Haka ta wuni duk ba ta jin daɗin jikinta, kuma tun da ya gama rarrashinta ya koma ɗakin momi shine bai fito ba sai sallar magariba. Bayan la'asar, bayan sallar isha'i ya dawo, har yanzu bai sake fitowa ba shi da momi. Gajiya ta yi da zama tsakar gida, don haka ta tashi ta shiga falo ta kwanta saman dogayen kujera. Bata jima da kwanciya ba sai ta ji wani motsin mutum a kusa da ita. Ido ta buɗe don ta ga kowa. Ido huɗu suka yi da shi. Wani kallo ya mata sannan ya durƙusa kusa da ita haɗi da riƙo hannayenta. Hansa'u, kin ci abinci kuwa da kyau yau? Ya faɗa hakan cikin muryar rarrashi. Raurau ta da ido haɗi da girgiza kanta alamar a'a. A hankali ya raɗa mata a kunne bari ya zo. Tashi ya je ya sanya jallabiyar shi, sai da ya ƙara duba ya ga tabbas momi bacci take yi, sannan ya ɗauki ɗin gida ya fita haɗi da cewa yana zuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a episode 2. Ta kuma.